Mun samu adalin gwamna da yake gyara mana garinmu gabaki ɗaya, wanda kai da za mu ba ku aron mai girma gwamna zuwa Kano na rana ɗaya, to Kano sai ta canja da yardar Allah. Wannan shara da kake gani a anguwanni da kuma kwata da ta cika layuka da rashin hanyoyi da ya cika a cikin jihar Gombe, wanda in ka je Indiya da mai girma gwamnan jihar Gombe zai tafi ya leƙa Kano, to wannan kwata-kwatan naku da layukan da babu hanya, da yardar Allah za a wuce wajen. Shi yasa muna ƙara kira Abba Gida Gida bai makara ba, yayi koyi da jihar Gombe.
Wannan Bola Tinubu, abin da Buhari ya muku 'yan kudu, ya taimake ku, ya ba ku kayan aiki, ya yi muku ayyuka, mu ma 'yan arewa
ya zamana ana yi tare da shi, yana da hannu a yanda ake tafi da mulkin ƙasa. Amma mu arewa an yanke mu.
Ku rubuta ku ajiye, tenuwa ɗaya zai in ma ya wuce.
To masu kallon mu, barkanmu da wannan lokaci, sannan mu da sake saduwa da ku a wannan tattaunawa ta musamman wanda kamar kowane lokaci mukan kawo muku ita a lokuta daban-daban da kuma mashahuran mutane daban-daban a ɓangaren siyasa da kuma cigaban al'umma da sauran fannonin a rayuwa. Malam Ali, za mu so ka gabatar mana da kanka taƙaice.
To, da farko dai sunana Ali Ibrahim Baban Kaya, SSA na mai girma gwamnan Gombe Alhaji Muhammadu Inuwa Yahaya, ɗan majan Gombe na farko.
To, na'am Malam Ali, za mu so mu ji takaitaccen bayani game da musamman aikin da kake taimakawa shi musamman gwamna da kuma ɓangarorin da a iya cewa ka sami nasarori zuwa wannan lokaci da ma akasin haka, kasancewar ba a rasa ƙalubale ba.
To, na farko dai har ga Allah mu al'umman jihar Gombe muna ma shi kansa mai girma gwamna Alhaji Muhammadu Inuwa Yahaya, ɗan majan Gombe na farko, godiya, musamman duk faɗin Najeriya a wannan jarabawa da ƙasa ta shiga. Gaskiya mu Gombe da sauƙi. Da farko duk abin da ka sani na morewa ko in ce na rayuwa, mai girma gwamna baya ƙasa a gwiwa, zai yi faɗi tashi domin ya kawo shi jihar Gombe, kuma al'umman jihar Gombe suna amfana 100%. Kuma wannan faɗi tashi da yake yi, mu mun san a matsayinsa na gwamnan gwamnoni na arewa baki ɗaya, ba iya Gombe ba ne yake mata wannan gudunmawa da yake yi, har da sauran wasu state state ɗin ma, wanda har kullum duk wani gwamna da zai faɗo ya shigo cikin jihar Gombe zai mana fatan alkhairi, sannan kuma zai ga irin ƙoƙarin da shi kansa Alhaji Muhammadu Inuwa Yahaya, ɗan majan Gombe na farko, yake yi, wanda an yi gwamnoni a baya ba ɗaya ba ba biyu ba, ba mu taɓa samun gwamnan da ya mana ayyuka kala daban-daban irin Alhaji Muhammadu Inuwa Yahaya, ɗan majan Gombe na farko ba. Ba mu taɓa samu ba a Gombe kan. Duk wanda zai gaya maka sai dai ya faɗi san ransa, amma ba mu taɓa samun irinsa ba. Kuma ka san har ga Allah ba mu san wani ikon Allah ba, ba mu san kuma me zai zo gaba ba. Kamar yadda muke hasashe, zai wuya mu samu mutumin da ya gyara jihar Gombe, ya ba da gudunmuwansa, ya yi faɗi tashi irin shi kansa Alhaji Muhammadu Inuwa Yahaya, ɗan majan Gombe na farko, wanda ko da in maka ta Bahaushe ko al'ummar Kanawa, in ka duba kamar yadda suka samu canjin gwamnati, wanda har ta zo suka zo ɗan NNPP ya karɓa, wato Abba Gida Gida, maimakon ya ɗora daga aikin da shi kansa tsohon gwamna ya bari, sai ya ci gaba da rushe-rushe. Kaga wannan koma baya ne, wanda sakamakon hakan kuma an taɓa al'umman jihar Kano, wanda dole muna ƙara kira duk abu in zai zo a tsaya tsintsiya maɗaurinki ɗaya, a zaɓi jam'iyyar APC domin cimma gaci, saboda canjin gwamnati a cikin wani yanayi.
Kada wani ya ce ka rasa irin ayyukan da zaka faɗa na shi gwamna Inuwa Yahaya, musamman a wannan komawar da ya yi mulkin jihar Gombe, ya sa ka fara kuma taɓo abin da ke faruwa a jihar Kano, wanda a iya cewa ma kamar yadda wasu suke faɗa an riga an wuce wurin, yanzu maganar ayyukan ci gaba ake yi, an wuce maganar rusau.
Na farko maganar ayyukan ci gaba, Mai girma gwamna yadda ya zo ya samu aikin tsohon gwamna, duk da ma ɗan jam'iyyar PDP ne, da ya tashi ya rungumi ayyukan ya tafi da su. Wani aikin ma an ɓatar da kuɗinsa, wani aikin an fara ba a ma yi rabin rabin ƙarisawa ba, kuma an sa an gama shi ma. Amma haka ya runguma domin me? Domin ci gaban jihar Gombe, wanda har kullum da suka zo Gombe, kai a matsayinka na ɗan jarida babu state ɗin da baka zagayawa na Madina. Kai ka ga yadda Gombe nan tamu take, ka ga irin gudunmuwan da muka samu a jihar Gombe, wanda 11 da muke da su ba inda mai girma gwamna bai je aiki ba. Ward 114 da muke da su ba inda ba a kai musu aiki wani na gudunmuwa da ya shafi aikin Alhaji Muhammad Inuwa Yahaya Dan Majen Gombe na farko.
An ce a yi iya birni kuke ƙara rayawa, al'ummar karkara ba wani abu na ci gaba.
Akwai irin gidajen hakimanmu wanda gidaje ne na gargajiya, wani gida in ka ce duk laka ne, babu komai a wajen, amma gwamna da ya zo ya sabunta shi, wanda kowane gidan hakimi an ware masa naira miliyan 100 da wani abu. Hakimin da yake ƙauye fa, ƙauyuka an bi ana gyara musu gidajensu, ana gina sabon gida, ana musu gini na zamani, wanda a ba kula da su ba, kuma manyan ƙasa ne su ma iyaye. Sannan kuma birni da ƙauyuka in ka duba ayyuka na mai girma gwamna, kwalta lungu da saƙo duk mai girma gwamna ya kai. Bugu da ƙari kuma ba a tsaya a nan ba, in ka shiga garin Gombe ba irin yadda kake ganin kowane state in dai dare ya yi ba maganan wuta, yadda aka shiga jarabawa na tsadar mai, mu Gombe in ka shigo wuta ne na sola wanda ga su nan sun yi shekaru aru aru, kuma da yardar Allah suna tsaye. Sannan kuma bugu da ƙari ina kai ka na Madina, wannan sola ba iya cikin garin Gombe ba ne, ƙauyuka ma an kai musu, wanda ƙauyukan nan ga su nan 100% su ma suna gani ana kaiwa, wanda har ila yau in ka je ward ɗin da ƙaramin ward ba ka san me ake kira ward ɗin mu duk an kan kai musu wannan sola, wanda ba iya cikin garin Gombe ba ne. Sannan ka duba aka ƙawatar da jihar Gombe, wanda duk ɗan Maiduguri ko ɗan Kano in ya shigo ko da zai wuce wani wajen, ka san Kano akwai ku da ziyara, sun rinka tsayuwa suna akan titi suna hotuna. Sakamakon me? Mun samu adalin gwamna da yake gyara mana garinmu gabaki ɗaya, wanda kai da mu ba ku aron da girma gwamna zuwa Kano na rana ɗaya, to Kano sai ta canja da yardar Allah. Wannan shara da kake gani a anguwanni da kuma kwata da ta cika layuka da rashin hanyoyi da ya cika a cikin jihar Gombe, wanda in ka je Indiya da mai girma gwamnan jihar Gombe zai tafi ya leƙa Kano, to wannan kwata-kwatan naku da layukan da babu hanya, da yardar Allah za a wuce wajen. Shi yasa muna ƙara kira ɗan gida gida bai makara ba, yayi koyi da jihar Gombe. Duk wani gwamna da yake arewa ko yake Najeriya ga baki ɗaya ya shigo Gombe a bashi misali yayi koyi, amma talaka aiki ya gani a ƙasa, a taimaki mutane su gani a ƙasa, kamar yadda mai girma gwamnan jihar Gombe yake iya bakin ƙoƙarinsa yake yin kwalta lungu da saƙo, ake kai wuta, ake gyara kwarurruka. Yanzu in ka zo kwarurrukan da suke cikin jihar Gombe, ka koma mil 3, ka san Gombe tana cikin kwari, amma mai girma gwamna ya bi lungu da saƙo duk an bi an ɗinɗinke wannan mahaukatan kwarin, an musu kwalbatin mai kyau, an musu gada mai kyau wanda lungu da saƙo ruwan ya wuce. Yanzu in jarabawa da ta shiga, to yana ɗaya daga cikin irin rashin da aka yi na Madina.
Katse ka zan yi ba. Kasancewar wani da jin wannan bayanan naka ya iya cewa duk arewacin Najeriya da alama jihar Kano ce ta tsone ma ido. A jihar da wasu ke gani sun wuce maganar gyaran gidajen hakimai da sauransu, an shiga maganar yin gadoji da kuma manyan titina da a inganta harkokin makarantun firamare da sakandare daga ƙasa. Ba ka gani idan wani ya ji cewar kun kashe wasu maƙudan kuɗaɗe a ɓangaren gyaran gidajen hakimai a wannan lokaci da ake cikin halin ha'ula a ɓangaren karatun yara ƙanana da kuma a halin tsitsi da ake na rayuwa, zai ce anya ko wannan jagoranci naku yana kan layi?
Wannan yana kan layi. Sakamakon me in gaya maka, aiki na Madina ba zai taɓa tsayuwa a jihar Gombe ba, domin masanin aikin ne ya ga duk abin da ya dace za a yi.
Wannan aikin bai hana a yi walwala a jihar Gombe ba. In ka duba duk Kanawa da ka sani a nan an hana acaɓa, amma sun tare a cikin jihar Gombe. 'Yan nafe ɗinku sun tare a cikin jihar Gombe. In ka duba irin Jos, Adamawa, ina da ina, su Bauchi, duk in ka duba suna cikin jihar Gombe, suna cin arziki, wanda har yau ana yin acaɓan nan a cikin garin jihar Gombe. Mai girma gwamna duk abin da zai takura talaka yana ƙoƙari ya nisantar da wannan abun. Addu'an talakan jihar Gombe da ma wasu wanda suka fahimci waye Alhaji Muhammadu Inuwa Yahaya Ɗan Majen Gombe na farko suna masa addu'o'i 100%. To abun da za mu gaya muku sai dai mu ci gaba, kuma muna barin addu'a a Najeriya ga baki ɗaya, a ci gaba da ma mai girma gwamnan jihar Gombe addu'a ya ɗora daga inda ya tsaya. Da yardar Allah nan gaba muna sa ran a ce Najeriya kanta tana hannunsa, domin aka samu irin waɗannan mutane da suke tashi faɗi su kawo ci gaba. Mai girma gwamna ba fa iya cikin jihar Gombe ba ne ya kawo wannan ci gaban. Ina gaya maka, gwamnoni da yawa ya ba su assignment kuma ya musu karatun ta nutsu, sannan kuma sun duba duk abin da aka kawo na ci gaba. Mai girma gwamna duk wani tayi da ka sani wanda zai cutar da talaka bai yadda da shi ba. Duk abin da ka sani wanda zai cutar da talakan jihar Gombe yana yin ƙoƙari ya nisanta da shi. To kaga wannan mutumi da yake iya bakin ƙoƙarinsa, me za mu masa? Addu'a. Shi yasa har kullum muna ƙara neman addu'a talaka, musamman har da ma mai kuɗin, a ci gaba da ma shugaba addu'a, shine kawai mafita.
Amma a daidai wannan gaba, Ali Baban Kaya, ana ganin tun lokacin da kuka ci kakar mulkin ku ta farko kafin ku dawo wannan a ta biyu, akwai ɓangarori da yawa da wasu ke ganin gazawar ku, wanda a dawar gwamna Inuwa Yahaya ya sha alwashin cewar za a kawo ƙarshen waɗannan matsaloli, musamman abin da ya shafi harkar lafiya a matakin ƙasa, a rashin asibitoci ƙanana a yawan lunguna da kuma saƙuna da ke musamman karkara, da kuma inganta harkar karatun firamare da kuma na ƙarama da babban sakandare. Wani tabbaci za ka ba al'ummar jihar Gombe a wannan lokaci na cewar wannan damuwa ko wannan matsaloli an kawar da su ko kuma ana kan a hanyar shawo kansu a jihar?
Na Madina, kamar yadda kai maganar harkar lafiya, a ward 114 da muke da shi a cikin jihar Gombe, ba inda ba mu kai asibitin shaka tafi ba. Maganar ilimi kuma da kake faɗa, babu inda ba mu kai wannan makarantu aka je aka yi ba. Mai girma gwamna harkar ilimi, harkar lafiya, ba ta inda wani zai kawo sukansa. Ya yi iya bakin ƙoƙarinsa, ya yi clearing ɗin wannan, kuma da yardar Allah ba wai an bari ba. Har harkar almajiri school su ma duk ana kan yi, wanda in ka duba a arewa baki ɗaya ba gwamnan da ya yi wannan iya bakin ƙoƙarinsa ya kula da harkan almajirai. To mai girma gwamna ya iya bakin ƙoƙarinsa, an gina almajirai waje da yawa, wanda wani wajen in ka je an kai musu kayan sana'a, an kai musu malaman da za su koya musu ilimin Arabiya kuma da na zamani ga baki ɗaya ana musu. Sannan kuma akwai kayan sana'a da aka kai musu a wannan waje, wanda har wasu malaman ma sun kwahe sun sayar, wanda muna kai co, wanda kuma ba yi ba ne irin wannan, saboda ita gwamnati tana iya bakin ƙoƙarinta ta kawo abin ci gaba. Amma ba na Madina, ko ina da ka sani, duk lokacin da aka kawo abin ci gaba, wani damuwarsa a jihunsa. Yasa mai girma gwamna Alhaji Muhammadu Inuwa Yahaya Ɗan Majen Gombe na farko baya ƙasa a gwiwa. Duk abin da kaga an kai, ana ƙoƙarin a sa wakilai su bi. Kai maka mai kankat, ko gidajen hakimai da aka ba da umarnin yin su, to duk tsawon wata ɗaya ana zagayawa a ga me yake faruwa, me yake tafiya. Wanda aiki ba birni da ƙauyuka a cikin jihar Gombe, ba wani abu da za a kawo mana a ce mai girma gwamna bai taɓa ba. Kuma yawanci gwamnoni in suka shigo Gombe suna ganin irin ci gaban da aka samu, suna koyi da abin da shi kansa gwamnan gwamnoni na arewa ga baki ɗaya yake yi, Alhaji Muhammadu Inuwa Yahaya Ɗan Majen Gombe na farko. Sai dai mu ce alhamdulillah, alhamdulillah. Duk garin da ta samu kalan mai girma gwamnan Alhaji Muhammadu Inuwa Yahaya Ɗan Majen Gombe na farko, billahi allazi la ilaha illa huwa, sai dai godiya. Domin maka ta kurma ko maka ta bahaushe, maka mai kankan, Duk Najeriya ba a taɓa samun gwamnan da ya aiki a state ɗinsa ba irin Alhaji Muhammadu Inuwa Yahaya Ɗan Majen Gombe na farko. Na rantse maka da Allah na Madina, yanzu in ka zo ka ga aikin da aka yi a cikin jihar Gombe, domin ka kwana biyu baka shigo Gombe ba. In ka shiga ka gani, to da kanka fa za ka ce alhamdulillah, masha Allah. Shi yasa yawanci wani garin da na ga ana taɓa kayan su ko kuma ana rushe wani waje da wani gwamnati ta yi, ina jin tausayin su kuma ina tausaya musu, domin ba ci gaba ba ne, ba abu da aka ɗauko wanda za a cimma gaci ba. Duk abu ne da za a cutar da kuɗin jiha, ko in ce kuɗin state, ko kuma koma baya da ka sani da ake samu. To mu a jihar Gombe ba mu da wannan, kowa ya kawo, har na tsohon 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 gwamna ya runguma ya tafi da shi, sai dai mu ce ko gezau.
Wannan koge zau da kace a daidai wannan lokaci, amma har yanzu ana ganin al'ummar jihar Gombe idan suka zo Kano ba sa yin komai sai zuwa jikin gadoji da aka yi shimfiɗa na sama da ƙasa, suna hotuna da sauransu. Ku har yanzu kila ayyukan naku bai dawo kan a ci gaba da raya musamman birnin jihar ba da sauransu?
Ka lura, Kano ba wai tana buƙatar sama ba ne ko gadar ƙasa. Ga anguwanni kaca-kaca da kwata da sauro yana ta cutar da mutane. A shiga anguwannin talakawa a yanyanka musu kwalta. Wannan cunkoso da kake gani a cikin Kano rashin hanya ne, domin aka yi hanyoyi a anguwan talaka, da yardar Allah za a samu sauƙin wannan cunkoso. Kuma flyover da kake gani, komai yana zuwa tsari-tsari ne. Mu ai ana bi ana duba anguwannin talaka ana yin ayyuka ne, amma ka duba wai flyover da kake ta gani, wannan yayi gasa, wannan yayi, wannan yayi, anguwannin talaka kuma an bar su da kwatami, ba inda ruwa zai wuce, ga ƙazanta, ga abubuwa da yawa. Anguwannin talakawa ya kamata a shiga a yi clearing ɗin wannan. To in aka rasa ya za a yi, sai a dawo a ɗora wannan flyover. Ka ba mu lokaci ko kuma ka shigo ka ga, zan nuna maka inda aka ɗau tushen yinta kuma ana kai. Sannan kuma anguwannin talakawan ba a ƙyale ba. Yanzu haka a Gombe muna da wani anguwa wanda gwamnoninmu na baya sun zo sun yi alkawari za su yi, sakamakon kwari ne a wajen guda biyar, kowa ya gagare shi, amma a cikin wata 5 mai girma gwamna ya clearing ɗinta. Anguwa ne na talakawa wanda har kullum karkare na talaka, talaka kan ba shi yake zaɓe ba. To mu duk inda ka sani inda talakan jihar Gombe yake, babu inda za a maka ƙorafi inda ba a je aka gicciya musu kwalta ko ta ina ya clearing, wanda gidaje sun fito kwalta, ga sola, fili tantarwai. Amma an ka je da ka san mutuwa ne waje, duk inda ka san an yi hadari an ɗauke gari. Kwanan nan na shiga garin Bauchi gaba ɗaya, gaya ma na me yake mun daɗi, na zata ina wani ƙauyen wani gari ne ma tukunna, sai na duba a cikin Bauchi nake. Sannan kuma still ku kanku Kano ma da muka shiga, ai babu wannan hasken, babu wannan gudunmuwar. To shi yasa muke ƙara kira wa gwamnoni, ba su makara ba, su yi koyi da gwamnan gwamnoni na arewa ga baki ɗaya.
To Ali Baban Kaya, lokacin namu ya zo gangara, amma kafin mu karkare, a matsayin gwamnan jihar Kano wanda yake akan ayyacewa kakar mulkinsa ta farko, bai koma ta biyu ba ko kuma koda ta biyu. Duk da dai suka na ji kana ta yi, baka faɗi wani yabo ko kuma wani abu da kake gani an yi na ci gaba a jihar Kano ba. Idan aka ce ka ba wa naku gwamnan maki, ka ba gwamnan Kano maki, nawa nawa za ka ba su?
Eh to gaskiya in aka ce in ba da maki, saboda dalili ai ba za a ce ko akwai son kai ko kuma na gida ba. Amma kai na Madina da ganin naka ka san babarbare ne baki mai shirin mugunta. Ai duk wanda ya tafo ya rungumi kayan gyara, dole za a bashi maki. Wanda ya rungumi na wani ya ɗau siyasa ba da gaba ba, dole za a bashi maki. Wanda kuma ya zo maimakon ya nemi ci gaba, dare dare a rushe shagunan mutane, a zubar da kayan mutane. Yanzu banda irin su Maliya suka sa muku hannu a Kano aka tallabi mutane, irin su Dattuwa, Dattuwa shi ma an Gombe ne amma yana taimako a Kano, to da ba mu san wani hali ake ciki ba. To amma in ka duba abubuwa da yawa wanda mu gwamna ya kawo, har ga Allah dukkin Allah mutum zai bashi maki, saboda ya akwai tasha nan da aka mana, babban tasha ce, Wanda tsohon gwamna ne ya zo ya yanki waje, bulon da ya sa bai wuce guda biyu ba, amma mai girma gwamna da ya rungumi wajen nan, yana gamawa sai ya sa sunansa a wajen. Ku ba za ku iya wannan abun ba. A Kano yanzu ba za su iya wannan abu ba, saboda suna wani ma sun gani an yi kiliyar sai a rushe. Mu rushe-rushen ne ba ma so. Mun fi son a ɗau siyasa ba da gaba ba, a taimaki ɗan Najeriya. Yawan faɗa ba shi ba ne, kamar talaka aiki kawai a ƙasa abin da ya kamata. Amma bayan da za a yi a zo a taɓa kaya, a taɓa wannan, duk cutar da talaka ne. A yi aiki a gani a ƙasa shine abin da talaka yake so. A taimaki mutane shine abin da talaka yake so. Amma kana faɗa da wannan ko kuma ka ɗauko faɗa da wannan, ba ka yi aiki ba, aiki ya gagara, an yaudari mutane, a rushe nan, a bige nan, a tashi wannan, a yi wannan. A ɗauki aikin a taimaki mutane, a ba mutane aikin yi. Yanzu Kano muna da gandun masana'antu, wannan Muhammadu Buhari Industry Park, abin ba da mai girman gwamnan Gombe akwai tausayi. Wannan gandun masana'antu da ka sani, duniya ce za ta yi kasuwanci a wannan waje, domin waje ne da ya kai waje, waje ne da ya wuce hankalin mutum. In maka mai kankat, wannan gandun masana'antu ya fi girman Kano ga baki ɗayanta. Sai ran da ka shigo da idonka a matsayinka na ɗan jarida, dole mu gayyace ka ka shigo Gombe kai interview a wannan waje, ka ɗora a duniya da yardar Allah. Muna nan za mu tura maka goron gayyata, wanda Najeriya ne za ta amfana, wanda kuma matasa za su samu aikin yi da yardar Allah. Kuma daga ƙarshe dole na ma gwamnoninmu na Najeriya ga baki ɗayansu in musu fatan alkhairi, kuma da addu'a, da kuma a duba yanayin yadda ƙasa take ciki. Mun san abin da yake tafiya, amma kuma a ƙara dubawa a tausaya wa talaka, domin wannan tsadar rayuwa kuma ba za ku so haka ba, mu kanmu ba za mu so haka ba. Duk da Allah ya ba mu gwamna mai tausayi, wanda mu gwamnanmu da a rasa ran mutum ɗaya ya ce wallahi gare ya haƙura da mulkinsa. To kaga in ba dattijo wanda ya san ya kamata ba, ba wanda zai saurari talaka a wannan ɓarayi. To muna ƙara addu'a a ci gaba da tausayawa talaka. A matsayina na SSN gwamna Public Communication, Ali Ibrahim Baban Kaya na Madina, ina ga dole na yi muku fatan alkhairi da wannan gidan rediyo naku mai albarka wanda yake yaɗa manufa ta ko'ina. Muna bibiyan ko dare ko rana, Freedom ba ta ƙarya.
To muna godiya Ali Baban Kaya da wannan tattauna da aka samu muka yi, fatan za ka ƙara samun lokaci mu ƙara yin ta nan gaba.
Insha Allahu, yanzu ma aka fara sunan wata waƙa, muna nan tafe.